Cikin azwajikum wa auladikum, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sai kuma Allah ya ƙara maimaita cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana da wata magana mai matuƙar muhimmanci wacce take da alaƙa da wannan aya, yadda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mataye da ‘'ya'yaye a matsayin abokanan gaba. Yake cewa laisal murad bil adawati huna ma yafhamuhu kathirun minan nas min annaha al baghdha'u al hadda, wa innama al maqsud bil baghdha'i huna baghdha'u al mahabbati as-sadda. Yake cewa abin da ake nufi da adawa a nan, ma'ana tabbatar da cewa wasu daga cikin iyalanku ko mutanen gidanku abokanan gabanku ne, ba ana nufin abokanan gaba na fada, wannan ya kai ma wannan nushi, wannan ya faɗi bakar magana, wannan ba wannan gabar ake nufi ba. Kamar yadda da yawa daga cikin mutane aka ce gaba, ƙwaƙwalwarsu take fara hararowa. Ya ce a'a, ana nufin baghdha'ul mahabbati sadda, gaba ta ƙauna. A'a, wace irin magana ce? Gaba ta ƙauna as-sadda wacce take katange tsakanin zukata daga bin Allah, ko suke rage ma a zuciya ko jiki karsashin da take da shi wajen bin umarnin Allah subhanahu wataala. Me Ibn al-Qayyim yake nufi a nan? Abin da yake nufi shine yana ƙoƙarin ya bayyana maka cewa wanda yake kusa da kai yake nuna yana son ka kake son shi, to idan sannan da ƙaunar da yake maka ba a saita su akan mahangar shari'a ba, to wannan ƙaunar da soyayyar za ta iya rikidewa ta zama gaba tun a rayuwar duniya, ko da kuwa an zumuntar da kalmomi, ma'ana an yi amfani da kalmomi na zuma masu zaƙi wajen nuna ƙauna da kusanci. Idan ya kasance ɗaya daga cikin ma'aurata ko iyaye za su so aikata wani aikin alkhairi, sai ya kasance wani ɓangare na iyalansu sun rage musu karsashi da himma wajen aikata wannan aikin alkhairin da za su ci gajiyarsa in sun koma ga Allah. To wannan a ma'aunin lahira abokanan gaba ne ko masoya ne? Abokan gaba ne. Saboda duk wanda yake son ka da gaske zai so maka alkhairin lahira fiye da na duniya. In so samu ne ka haɗa duka guda biyu, idan biyun ba za su haɗu ba, to zai fifita maka ka samu alkhairin lahira ko da za ka rasa abin da ake gani shine alkhairi a ma'aunin duniya. Shi yasa wasu daga cikin iyalai za ka tabbatar da ma'anar wannan ayar a kansu lokacin da jagoran gida, miji kenan, ya ga wani aikin alkhairi yake so ya yi, ya ciyar da dukiyarsa wajen neman yardar Allah, sai ka ji suna kururuwa suna wayo zai tafiyar mana da dukiya, musamman idan a ƙarshe-ƙarshen rayuwansa ne lokacin da shekarunsa suka ja. A nan ne za ka ga ƙiriƙi suna fifita abin da duniyarsu take so fiye da abin da kai za ka samu a lahira. Shi yasa ake ma mutane wasiya tun kafin la'asar, tun da asuba da azahar, yi ƙoƙari ka nemi lahira da dukiyarka. Idan ka bari sai da almuru gab da magariba za ta yi, ma'ana ƙarshen rayuwarka, ba lallai ba ne ya zama kana da karsashi da ƙoƙarin ka yi a daidai lokacin da 'ya'yanka za su iya a sanya ƙafa a kan wannan aikin alkhairin da kake so kai. Nawa nawa ne a tarihance aka yi? Akwai waɗanda sukan kai matakin su kai iyayen nasu kotu domin a yi musu hajiru. Alhajiru shine a hana su tasarrufi akan dukiyarsu, a ce sai dai a ba su na ci da sha kawai, saboda an hango cewa za su ƙarar da dukiya.
A daidai wannan lokacin, inda san shi suke yi san gaskiya, da za su taimake shi wajen yabi Allah ya nemi yardarsa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata da ya shahara da ciyar da dukiya wajen neman yardar Allah, wasu daga cikin mutane suka ce masa, "An bi a hankali mana, wannan dukiyar da kake ciyarwa, me ka bar ma 'ya'yanka, me su kuma za su samu?" Sai ya faɗi wata magana khalida wacce aka rubuta ta a goshin tarihi, yake cewa, "Innama unfiquhu fi sabilillahi addakhiruhu li nafsi inda Allah wa addakhiru rabbi li auladi." Abinda nake ciyarwa, ina investing ne, mana ina tura shi ne gaba ya je ya jira ni kafin in isa gaban Allah in tarar da shi. Ni kuma ‘ya'yana na bar musu Allah. Ma'ana abin da yake so ya ce, idan na ji tsoron Allah, na nemi yardar Allah da dukiyata, to Allah ba zai tozarta iyalaina. Kuma haka ne, da yawa daga cikin ‘ya'ya suna samun tagomashi ne da taimakon Allah ta sanadiyar salahi da nagartan iyayensu. Sannan lokacin da mutum yake fitar da haƙƙin Allah da dukiyarsa saboda ƙoƙarin ya tanada ko ya tattalan ma 'ya'yansa, to yanzu dabara da wayo ta shigo, to sai Allah ya bar mutum da dabararsa. Lokacin da mutum kuma ya nuna cewa, ya Allah, wannan dukiyar taka ce, zan nemi yardarka da ita, sannan daidai gwargwado zan bar ma iyalaina abin da ka kaddara in bar musu, to daga nan sai Allah ya sanya albarka a cikin dukiyar, sannan ya sanya ma 'ya'yan ƙaunarka ƙaunar asali. Sannan idan ka bar duniya, idan dukiyar ta haɓaka, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ciyar da dukiyar, wajen yi maka waƙafi ko kuma neman yardar Allah da ayyukan alkhairi ta hanyar shuka ayyukan alkhairi, ya kasance kana kabarinka, hasken ayyukan da suke na alkhairi yana isowa gare ka. Amma duk lokacin da mutum ya fifita abin da zai bar ma 'ya'yan shi ko iyalansa akan haƙƙin Allah, to irinsu ne ake cewa innama amwalukum wa auladukum fitna. Idan kuma su 'ya'yan ne ko iyalan suke hanawa a yi, to sun zama aduwwan lakum, sun zama abokanan gaba. Ga wata fa'ida mu amfana da ita kafin mu ci gaba. A ƙur'anance, Allah subhanahu wa ta'ala yakan ambaci al'amwal da aulad tare. Za ka iya ƙirga wannan a cikin suma mawadi'ul iktiran al-kalimiyya, ma'ana inda kalmomi guda biyu ake gwama ambatansu. Ayahsibuna ko ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, almalu wal banuna, ko? Ko? La takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun, wa'lamu annama amwalukum an kana dha malin wa banin. Kaga mal da, na'am. Wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Da sunan da yawa.
زين للناس حب.
Zuyina lin-nasi hubbu shahawat. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, ga sunan. Me yasa ake gwama ambatansu da yawa? La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ko? Dalili shine, wallahu a'lam, abubuwa kamar haka. Abu na farko, daga cikin manya-manyan abubuwan da suka fi kai mutane wuta, to dukiya da yaya. Ƙwarai da gaske. Wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ambaci wannan. Da yawa daga cikin abin da yake zama sanadiyar halakar mutane, dukiya da yaya. Na biyu, da yawa daga cikin abin da yake shagaltar da mutane ya hana su bin Allah, ko kuma in sun bi Allah ma ba za su tsaya su yi yadda ya kamata ba, dukiya da yaya. Na uku, Da yawa daga cikin abin da yake sa mutum ya dafa hannunsa akan abin da yake ba nashi ba na halas, ‘ya'ya da iyalai. Na huɗu, da yawa daga cikin abin da yake sa mutum ya manta da asalin abin da ya zo duniya saboda shi, dukiya da ‘ya'ya. Yasa aka ce la tulhikum, kar ta shagaltar da ku, saboda mai kuna da primary assignment ɗinku shine ibada. Me wannan ibada? Shine an zikirillah. To kar ku yadda waɗannan abokanan guda biyu naku sun zama shamaki tsakaninku da ambatan Allah. Akwai wata fa'ida wacce tafi wannan zurfi a ilimin Qur'ani, a balagan Qur'ani har wala yau, ita ce to meye sirrin da ya sa wani lokaci sai a gabatar da aulad akan amwal, wani waje kuma amwal akan aulad?
amwal,
Kamar yanzu a nan, innama amwalukum wa auladukum fitna, an gabatar da amwal, dukiya kenan, sannan ‘ya'ya. An kana da malin wa bani, kaga dukiya sannan ‘ya'ya. Almalu wal banuna zinatul hayati dunya, an gabatar da dukiya sannan ‘ya'ya. To amma misali, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, sannan wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Kaga a nan an gabatar da ambatan ‘ya'ya sannan
ya'ya, القناطير المقنطرة.
Dukiya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, ko?
نعم، وأزواجكم.
Wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, sannan dukiya ta zo bayan an ambaci ‘ya'ya.
نعم.
Dalili, wallahu a'lam, shine duk inda ake magana akan alhubbul fitri, ma'ana ƙaunar da zuciya take ma wani abu, asalin ƙauna, ƙauna na ɗabi'a, to ana gabatar da ‘ya'ya ne akan dukiya. Me dalili? Saboda dukiyar sau da yawa ana tara ta ne domin ‘ya'ya, ko kuma in mata tare ana tafiya ne a bar ma ‘ya'ya. Saboda haka ƙaunar da zuciya take ma ‘ya'ya, ƙaunar asali, to ta ɗaran ma ƙaunar da take ma dukiya. Amma duk lokacin da ake magana akan shagaltuwa da tafiyar da tunani da tafiyar da lokaci, to dukiya ake gabatarwa, saboda lokacin da muke ba dukiya da nemanta ya fi lokacin da muke ba ‘ya'yan. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Wannan yana daga cikin dalili, wallahu alam, wani lokaci kaga an ambaci wannan akan wannan. Akwai wasu dalilan ba wannan ba, ƙari akan wannan, sukan zo ne bisa daidai da inda aka ambaci a kalmomin guda biyu, wallahu ta'ala a'la wa la inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Mun yi bayanin wannan ayar a dunkule da a fayyace. Haka ita ma ‘yar uwarta, inna ma amwalukum wa auladukum fitna, duk mun yi sharhin su. Amma kafin mu ci gaba akwai abin da ya kamata mu ambata. Meye sirrin da ya sa a can aka ce min inna min azwajikum, nan kuma sai aka ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna? A can wasu daga cikin iyalanku, matayenku ne ko ‘ya'yanku, to wasu daga cikinsu abokanan gabanku ne. A nan kuma sai aka ce tabbas ai ‘ya'yanku ko dukiyarku da ‘ya'yanku fitina ce gare ku, ma'ana jarrabawa ce. Ba a ce wasu daga cikin ‘ya'yanku ba. Me wannan yake nunawa? Duk inda dukiya take, duk inda ‘ya'ya suke, kowace irin ‘ya'ya ne, kowace irin dukiya ce, to jarrabawa ce ga ma'abocinsu. Ita kuma jarrabawa duk inda aka yi ta, Ko dai a ci ne ko a faɗi. Idan aka ci jarabawa, to dukiyar nan da 'ya'yan nan sai su zama abin sha'awa, abin kyakkyawan ambato ga ma'abocinsu. Mun fahimta? Kamar yadda duk inda ka ji an yabi dukiya ga ma'abocinta, to ana nufin wanda ya ci jarabawar da aka yi masa ne akan dukiyar. Duk inda ka ji an ambaci 'ya'ya ga ma'abocin 'ya'yan, to aka yabe su, to ana nufin wanda ya ci jarabawar da Allah ya masa akan 'ya'yan. Mun fahimta? Duk inda kuma ya kasance ba a ci jarabawar nan ba akan 'ya'ya da dukiya ba, to wannan dukiyar masifa ce ga ma'abocinta, waɗannan 'ya'yan ba abin alfahari ba ne ga iyayensu ba. Mun fahimta? Wannan yana daga cikin sirrin da ya sa aka kira su fitna. So karatu a nan shine kowa daga cikin mutane ya waiwayi kanshi, ya ga cewa a wani mataki yake a babin abin da Allah ya azurta shi. Shin dukiyar da kake da ita da rufin asirin da Allah ya maka ya zama tsanin da kake takawa ka nemi yardar Allah? A zuciyarka dukiyar take ko a tafin hannunka take? Idan a zuciyarka take, ma'ana ita take controlling ɗinka, take juya ka kenan. Idan a hannunka take, to baka ɗauke ta a bakin komai ba, kana sadaukar da ita wajen neman yardar Allah, to ka ci jarabawa. ‘Ya'ya kuma amana ce da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a hannunka. Shin ka ba su tarbiyya? Shin ka ɗora su akan tarbiyyar addini? Shin ka ilmantar da su sanin Allah da sanin haƙƙin Allah a kansu? Shin ka kula da al'amarin ibadarsu, sallolinsu, azuminsu da abubuwan da suke yi na yau da kullum? Ko kuwa ka bar su ne sai yadda iskar duniya ta kaɗa su, ko ta kaɗa su gabas, ko ta kaɗa su yamma, ko kudu da arewa? Idan aka samu na farko, to an ci jarrabawa, an samu fita daga tambayar da Allah zai maka: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk inda ka ji an ce jarrabawa, akwai tambaya, to akwai amsa, ko a bada amsa daidai ko a faɗi. Allah subhanahu wataala zai tambayi kowa daga cikin mutane, daga cikin wanda Allah ya bashi ɗaya ko wanda suke ƙarƙashin ka kake kulawa da su. Ba daidai ba ne fifita gina jikinsu da lafiyar jikinsu fiye da abin da ƙwaƙwalwarsu za ta taskance da zukatansu za su taskance ta ɓangaren sanin Allah da bautar Allah. Shi yasa a irin wannan zamanin muna buƙatar tunasar da kanmu kyakkyawar tunatarwa akan abin da ya shafi tarbiyyan 'ya'yanmu da abin da muke ɗora su a kai ta ɓangaren sanin Allah da kaɗaita shi, ta ɓangaren ibadojinsu. Shin sallolin 'ya'yanmu sun miƙe ta ɓangaren hai'a, ta ɓangaren yanayin yadda ake, ta ɓangaren kulawa da ita akan lokaci? Idan ya kasance saboda son 'ya'ya ba ka iya tsawatar da su, to baka ci jarabawar da aka yi maka a kansu ba. Shine ta tabbata a kanka, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Kamar yadda ana ji ana gani za a ƙi tashin yaro ya yi sallar asuba bayan ya kai ya sallar, saboda ne saboda tausayinsa don ya samu bacci. Kaga inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Mun fahimta? Mecece ƙauna gare shi? A tabbatar da shi akan bautar Allah subhanahu wataala. Shi Annabi Ibrahim ɗauko iyalan nashi ma gaba ɗaya ya kawo su Makka: rabbana li yuqimus sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ashe wannan ita ce ƙaunar gaskiya, ka samar ma 'ya'yanka da conducive atmosphere, ma'ana yanayi mai kyau wanda za su bauta ma Allah, su ilmantu da ilimi na addini, su ilmantu da ilimin rayuwa, wanda ilimin rayuwan nan fa ana so ne ya taimake su, ƙarshen magana ya taimake su ne wajen bin Allah. Saboda haka secondary school da yaro zai je, jami'ar da zai je, aikin da zai samu in ya gama, duka fa Wai kayan aiki ne da ake so a samar da su don su taimake shi wajen ya bauta ma Allah, ya rayuwa mai kyau, ya koma ga Allah, ya samu rahamar Allah. Ba wai ana yayi karatun boko ko na zamani kawai don ya samu aiki, da ya samu aiki ya gama, a'a, domin ya ɗaran matsara, a'a, domin ya securing future sa da ba wannan future. Ai akwai future future. Mecece future future? Lahira. Future asali kenan. Saboda haka yana da kyau mu riƙa alaƙantar da tarbiyyar da muke ma 'ya'yanmu da karatunsu na zamani da cewa ana so ne su zama masu nagarta, su zama mutane, su zama masu bautar Allah domin su samu rahamar Allah da jin kansa. Sai ya kasance yaronka yana kawo wuta a physics, yana kawo wuta a chemistry da biology, kuma a daidai wannan lokacin kana amfani da physics ɗin kana samar da chemistry a kwakwalwarsa. Mun fahimta? Ma'ana yadda waɗannan ilmummukan da baiwar da Allah ya masa za su taimake shi wajen bin Allah, ba ya kasance an cusa abin da ya shafi ilimi na zamani an bar abin da ya shafi sanin Allah da kaɗaita shi, sai ya kasance an gina a gangan jiki ne kaɗai ba tare da gina zuciya ba. Allah ya samu dace. Fitna a nan da Allah ya ambata ana nufin jarrabawa, bala wa ikhtibar wa mihna, abin da wani shinge ne da ake so ka tsallake, ake so a ga za ka tsallake lami lafiya ko za ka faɗi. Shingen shi ne aka sanya maka ga 'ya'ya ga dukiya, aka ce zo ka wuce akan hanyarka ta zuwa ga neman yardar Allah. ‘Ya'ya da dukiya duka kamar kaɗe su taimake ka wajen bin Allah da neman yardar Allah, su ma ka taimake su wajen nuna musu hanyar Allah da hanyar tsira. Sai ku taru a gaban Allah cikin salama da aminci, ku haɗe a jannatul firdaus. Kuma irin wannan tafarkin ne, ko da ‘ya'yan naka sun gaza kaiwa inda ka kai a aikin alkhairi, saboda sanin manufarka sai Allah ya sadar da kai da su gaba ɗaya a jannatul firdaus. Walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayar ya yi muminai bushara da cewa waɗanda suka yi imani, sannan zuri'arsu ko ‘ya'yansu da tsatsansu su ma suka bi tafarkinsu na imani, to ko da matakinsu a aljanna ya sha bamban, sai a ɗauko na ƙasan a haɗe su da na sama domin walwalarsu ta ƙaru, jin daɗinsu ya ƙaru. Kaga wannan ita ce ni'ima. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Idan Allah ya taimaki bawa ya fahimci saƙon da ke cikin waɗannan kalmomin, ta yaya zai fahimci saƙon? Shi ne tun kafin su zama jarrabawar, yanzu gashi Allah yana sanar da kai cewa dukiyarka da 'ya'yanka jarrabawa ce. Me ake so ka gane? Idan ka san cewa akwai rami a gabanka, to sai kai tanadi, ko dai tsanin da zaka taka ya tsallakar da kai wannan ramin, ko kuma hanyar da zaka bi ka kauce ma ramin. To shine ake so wannan ayar ta fa'idantar da kai. Tun a asubar fari aka sanar da kai cewa za su iya zama barazana gare ka, jarrabawa, masifa, kaza da sauransu. To in ka san wannan, sai ka shiga taitayinka, ka san yadda za ka mu'amalance su. Mun fahimta? Shi yasa wasu ga cin malaman tafsiri suke cewa fitna a nan fitnatu isghafin, jarrabawa ce ta tsananin ƙaunar da zuciya take ma ‘ya'yan, wanda wannan ƙaunar za ta iya shagaltarwa, ko kuma fitnatu igra'in, a jarrabawa ta ruɗarwa ta dukiya ke. Waɗanda duka waɗannan guda biyun suna da abubuwan nan guda biyu, ɓangaren shagaltarwa ta ɓangaren abin da zuciya take so, ko kuma tafiyar da lokaci a kai, ko kuma ruɗuwa da abin da ake tarawa ko aka mallaka na tsaba ko dukiya.
Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, sai ga Alhassan da Hussein sun fuskanto inda yake suna tafiya, wa alaihi ma qamisani ahmaran, an sanya musu jajayen kaya, suna tafiya suna faɗi saboda rashin nunar tafiyarsu. Manzon rahama sallallahu da ya hango su sun matso kusa, sai ya sauko ya ɗaga su dukansu su biyu, ya aje su kusa da shi, sai ya ce: "Sadakallah, Allah ya yi gaskiya, inna ma amwalukum wa auladukum fitna." Allah ya yi gaskiya, lallai tabbas ‘ya'yanku da dukiyanku ko dukiyanku da ‘ya'yanku jarrabawa ce gare ku. Kaga anan wace irin jarrabawa yake nufi? Jarrabawar tasirantuwar zuciya da ƙaunarsu, har ta kai ga ba ka so ka ga wata matsala ta same su, ba ka so ka ga sun taka wata ƙaya, ba ka so ka gansu cikin wani yanayi na damuwa. Wannan faɗin da suke yi su tashi, sai zuciyar manzon rahama sallallahu ta so su. Kaga fitna ɗin kenan, saboda ɗan faruwar zuciyarsa da abokanan ƙaunarsa ko ababen ƙaunarsa. Mun fahimta? Wannan ya yi daidai da abinda mai hikima yake cewa, wani mawaki yake cewa: "Innama auladuna bainana akbaduna tamshi ala al-ardi, law habbat ar-rihu ala ba'dihim lam tana'at 'ayni min al-ghamd." Yake cewa ‘ya'yanmu, innama auladuna bainana, ‘ya'yanmu a tsakaninmu, akbaduna tamshi ala al-ardi, ai hantar mu ce da take tafiya akan ƙasa. Kaga an gama faɗan balagar zance. Mutum ya ce maka ɗan sannan da kake gani, ai hantarsa ce ya ciro a cikin daga cikin jikinsa take tafiya a bayan ƙasa. Kai ka san mutum ba zai ga hantarsa cikin damuwa kuma ya ƙyale ta ba. Sai ce: "Law habbatir rihu ala ba'dihim", da a ce iska mai cutarwa mai ɗan zafi za ta kaɗa a kansu, mu ga cewa za su cutu, lamtana a aini min al-ghamdi, ya ce ranar idona ma ba zai iya rufuwa din bacci ba. Ma'ana yana nuna maka tasirantuwar zuciya da wacce take ƙauna ko abin ƙaunarta, ‘ya'ya kenan. To wannan ƙaunar mai kyau ce, amma idan bata hana a yi abin da Allah yake so ba, bata hana abin da manzon tsira sassan ya yi umarni ba. Kuma wannan ƙaunar irinta da wacce ta fita ita ce ake so ka sanya ƙaunar Allah da ƙaunar manzansa gaba da ita. Mun fahimta? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Irin wannan ƙaunar da kake ji in kaga ɗanka hantarka ce take tafiya a bayan ƙasa, to ka so manzara masu sanan fiye da irin wannan ƙaunar. Ya kasance idan ƙaunar manzon Allah tana zuciyarka, wancan ƙaunar ma tana jin kunya ta matso kusa, duk ba sunanta ƙauna ba, saboda kallon da za ta yi ma ƙaunar asali cewa wannan ai ita ce ƙauna. Mun fahimta? To amma ƙaunar, kamar yadda ake faɗa kullum, ba wai faɗa da baki ba. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ko ya ce, ga abin da Allah ya ce yake so. To sai ka gabatar da abin da Allah yake so da abin da manzon tsira sallallahu yake so akan abin da kake so da abin da iyalanka da 'ya'yanka suke so. To wannan kana a cikin zuciyarka akwai ƙaunar asali kenan. Amma idan ka fifita abin da 'ya'yanka da danginka ko zuri'arka ko iyalanka suke so akan abin da Allah da manzansa suke so, to ba a jira kuma ka ce a'a, na fi son Allah da manzansa. A'a, ai aikinka ya riga ya gama bayyana. Mun fahimta? Kuma ana samun irin wannan jarrabawar duk lokacin da bukukuwa suka tashi a gidajenmu. Ai abin da Allah da manzansa suke so. Idan aka ce a ai wallahi matan ne duk yadda ka so da su ba za su to a'a, ka fifita su akan umarnin Allah. Ai wallahi ƴaƴan ne, ƴaƴan zamani, ka san sun je turan nan sun waye, ba yadda aka iya da su. A'a, to yanzu su ne gaba akan umarnin Allah.
Mun fahimta? Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa wacce muke ganinta a safiyanmu da azahar ɗinmu da almurmu da dararenmu. Ma'ana, wani ma'auni ne da zai tabbatar da bin Allah a cikin rayuwarmu. Don saboda bin Allah da manzansa suna samo asali ne daga ƙaunar da ake ma Allah da manzansa a cikin zukata. To ita kuma wannan ƙaunar ana fassara ta ne da aiki, ba kawai kullum a ce tana cikin zuciya ba. Ina fata mun gane. A wata shiga ce ‘ya'ya suke yi wacce bata kamata ba, to a nuna musu ga abin da Allah da manzansa suke so. Idan aka bar su suna yin abin da ya ci karo da abin da Allah da manzansa suke so, kuma ana da halin a hana su, to an fifita abin da suke so ke. ‘Ya'yan ne ko iyaye mata suke shigar da bata dace ba, a nuna musu wannan jallayi ne, Allah ga abin da yake so, da ni da ku duka bayi ne na Allah, saboda haka mu bi Allah. Amma idan aka bar su suka yi abin da suka ga dama, to ko shakka babu ranar tashi alkiyama irin wannan alaƙar ce take rikidewa ta koma gaba, ta koma aita tsine wa juna saboda ba a yi abin da ya kamata ba. Allah ya kare mu. Na'am.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fattakullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Ku ji tsoron Allah, ku suwa ne waɗanda aka yi magana da ku ɗazu? Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum. Waɗanda aka fuskantar da zance gare su aka ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. To daga cikin umarni da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana sai ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah matuƙar yadda za ku iya. Ma'ana haqqa.